Har mata, manya da yara ba warewa, yau ga shirin ku mai wayarwa don ci gaba kai har mata.
Shirin Fagen Gasa da yake zo muku kai tsaye ta akwatunan talabijin ɗinku daga wannan tasha taku ta Afirka, daga 'yan kasuwa, ɗaiɗaikun ƙungiyoyi da kuma masu zaman kansu. Ta kuma shiri ne wanda yake kunshe da rukunin jerin tambayoyi ɗaiɗaiɗai kuma ƙarin bayani da kira da zamu yi ga masu kallonmu da masu kiranmu, duk wanda kuma lokacin da ya dace a cikin wannan shiri. Da fatan masu kallonmu da sauraronmu zai ga cewa mun ba wasu dama shigowa a cikin wannan shiri kai tsaye, da fatan adadin sunaye ba ko kuma jihohi, amma ba shakka muna godiya ga mutanen yankin a tarayyar Najeriya su ma a bisa jajircewarsu da shigowarsu a cikin wannan na Fagen Gasa. Don haka Malam Garba shine mutum na farko wanda zai buɗe.
A ban tambaya ta ɗaya.
Tambayar ka ta ɗaya tana cewa a bismillah, kana da Hadid, kana da Hud, kana da Suratu Ali Imran. Cikin ka tabbatar, Malam Garba, abin da ka faɗa?
Na tabbatar abin da na faɗa.
To ba na a cikin wannan shiri na Fagen Gasa ya ɗauki tambaya ta ɗaya a waɗanda suke a zaune a majalisun yan uwa a matasa. Ga Alasan daga tare su yi ƙoƙarin rage sautin akwatin talabijin ɗinsa sai ya ji mu cikin sannan a kuma kyakkyawan sauti. Masha Allahu, Malam Ahmad Allahu alaihi wasallam ya yi wafati. Kana da zaɓi guda huɗu. Ahmad, ka tabbatar da abin da ka faɗa?
Na tabbatar.
To masha Allah, Malam Ahmad, ina ganin waɗannan tambayoyin za a yi musu kwasan karan mahaukaciya ne tun ɗauka ba, don haka so nake kowa ya kwashe su duka yanda ta
Wa alaikum assalam, ina wuni.
Barka dai. Wace nahiya ƙasar Misira take a cikin nahiyoyin a duniya? Afirka.
Ina ji.
Akwai Afirka, akwai Europe, akwai America ta Arewa da America ta Kudu. Ki zaɓi guda. Ƙasar Misira a wane yanki take?
Europe. Europe ko?
A Europe take?
A kusa Europe.
Malama Maimuna, ƙasar Misira.
Tambaya ta biyu.
Tambaya ta biyu?
Zaɓi na biyu.
Zaɓi na biyu ko?
Eh, zaɓi na biyu.
To bari mu ji ga alƙalai, Malama Maimuna.
Oh, Europe.
To Malama Maimuna, zaɓin ki ba daidai ba ne. Zaɓi na ɗaya shine ƙasar Masar tana cikin yanki ko kuma nahiyar Afirka kamar yadda take, kuma kamar yadda kowa ya sani ƙasar Masar tana cikin yanki ne na nahiyar mu ta Afirka. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu kuma za a ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan shiri na Fagen Gasa. Malama Maimuna, Allah ya baki sa'a shigowa karo na biyu a cikin wannan shiri na Fagen Gasa. Allah kuma ya ba mai rabo sa'a a cikin wannan shiri. Muna maraba da mutanen ƙasar Ghana, haka zalika muna maraba da mutanen ƙasar Togo da mutanen ƙasar Benin a cikin wannan shiri. Kafin mu je Malam Jibril, Malam Jibril daga Najeriya, tambaya ta nawa? Daga Yobe, tambaya ta nawa?
Tambaya ta uku.
Tambaya ta uku, Malam Jibril, tana cewa wace jumla wannan karin maganar? Wannan karin maganar zan karanto maka sai ka cika mana shi.
To. To.
Na'am, kana jin mu?
Ina jin ku, ina jin ku.
Bakin rijiya. To Malam Jibril, Malam Jibril mun rasa shi daga Yobe, amma wannan tambaya ta sa ta uku za mu saka ta a matsayin gudunmawa ko kuma wata kyauta ta musamman. Don haka masu kallon mu, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan shiri na Fagen Gasa a daidai wannan lokaci wanda yake zuwa muku kai tsaye ta akwatunan talabijin ɗinku. Shirin Fagen Gasa shiri ne na musamman naku kuma domin ku a cikin wannan shiri da yake ba ku damar shigowa kai tsaye ta hanyar da za ku kira mu a cikin wannan shiri ta lambobin wayar da muka tanadar muku. Ga mu da tambayoyi guda 30. Kowa zai tambayi. Malam Mubarak, tambaya ta nawa daga wace jiha? To mun rasa kiran Mubarak a Da fatan masu kallo da saurare za a ci gaba da ƙoƙari da jajircewa domin ganin cewa an shigo cikin wannan shiri kai tsaye kamar yadda kuke a ƙoƙarin kasancewa tare da mu. Haka zalika masu bibiyar mu ta shafinmu na Facebook, muna godiya, muna godiya, muna godiya matuƙa ba iyaka. Sannan kuma a ci gaba da haƙuri da mu, a ci gaba kuma da kasancewa tare da mu. Duk wanda ya kira yau da gobe bata bar komai ba, za a samu. Fatan mu dai a dage, a jure, a yi haƙuri. Malam Garba, barka da shigowa.
Ya barka mai gida.
Ko kai ne na Yobe ka dawo? Tambaya ta nawa?
Daga Neja, Kontagora Local Government.
Na'am, jihar Niger. Tambaya ta nawa, Garba?
Tambaya ta shida.
Tambaya ta shida, Malam Garba. Tambayar ka ta shida tana cewa, wace dabba ce aka ba Annabi Musa a matsayin mu'ujiza? Kana da zaɓi guda huɗu, Malam Garba. Akwai damusa, akwai macijiya, akwai giwa, akwai kuma taguwa. A cikin waɗannan guda huɗu, wacce ce aka ba Annabi Musa a matsayin mu'ujiza?
Gaskiya ban sani ba.
Malam Garba, baka sani ba?
Wallahi.
To akwai tambaya ta uku ɗazu da aka ansa ta. Wace jumla ce cikon wannan magana, karin maganan nan, bakin rijiya?
Ba wurin wasan makaho ba ne.
To Malam Garba, mun baka gudunmawa da wannan ansa da ka kira mu. Muna godiya. Wannan kuma ansa wannan tambaya ita ce mu'jizar Annabi Musa alaihi salam ita ce macijiya. Muna godiya. Na ba Malam Garba kyautar wannan tambaya ta uku saboda ƙoƙarinsa da ya fito kuma ya bayyana gaskiyar abin da ya ce bai sani ba. Malam Garba, muna godiya matuƙa a daidai wannan lokaci. Sannan kuma haka zalika muna kira ga dukkan masu kallo da wanda ya shigo. Malam Sha'aibu, tambaya ta nawa, daga kuma wace jiha?
Eh, a bani ta huɗu.
Na'am. Tambaya ta huɗu. Tambaya ta huɗu.
Eh.
An yauwa, muna tare da ita. Tambaya ta huɗu tana cewa a wace rana ake gabatar da saka tafsirin Sheikh Tajuddin a wannan tasha tamu ta Africa TV? Kana da zaɓi guda huɗu. Ranar da ake saka tafsirin Sheikh Tajuddin, akwai ranar Alhamis, akwai Juma'a, akwai Lahadi, akwai Asabar.
Na'am. Na'am.
Wacce rana ce daga cikin waɗannan?
Alhamis.
Ranar Alhamis?
Eh.
Ranar Alhamis, Malam Garba, Malam Shu'aibu? Ka tabbatar?
Eh. Insha Allah.
To bari mu ji daga mahukunta. Masha Allahu, Shu'aibu daga wannan haka yake. Wannan kana bibiyar tashar mu ta Africa TV 3, ba shakka kana biye da shirye-shiryen da muke gabatarwa, kuma muna da jinjina ta musamman a gare ka a bisa jajircewa da ƙoƙari da ake yi da wajen bibiyar shirye-shiryenmu na Africa TV 3. Don haka masu kallonmu da sauraronmu, a ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin dukkanin shirye-shiryenmu na wannan tasha tamu ta Africa TV 3 a tafarkin rayuwa. Shirin fagen gasa fa ya fara ɗaukan zafi. Malam Ashiru daga wace jiha, tambaya ta nawa?
Tambaya ta takwas.
Tambaya ta takwas, Malam Ashiru, tana cewa wane tsuntsu ne baya son yawo da rana? Kana da to Malam Ashiru, da fatar za a kasance tare da mu a zango na biyu ko kuma za a yi ƙoƙari domin shigowa cikin shiri na gaba. Wannan tambaya ta takwas ita ma na ajiye ta gefe. Akwai tanajin da nema masu shigowa daga makare da kuma waɗanda na ga ya dace a ce mun ƙara musu kyauta ko kuma mun ƙara ba su gudunmuwa ta musamman. Don haka masu kallon mu, da fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri naku mai farin jini, ƙayataccen shiri na fagen gasa. Allah ya ba mai rabo sa'a. Alhaji Bukar, barka da shigowa, daga wace jiha?
Daga Maiduguri ne, jihar Borno.
Masha Allah, daga Maiduguri. Tambaya ta nawa, Alhaji Bukar?
Tambaya ta 11.
Tambaya ta 11, Alhaji Bukar, tana cewa
Eh.
wane matsayi Umar bin Abdulaziz ya fara riƙewa?
Umar bin Abdulaziz.
Kana da matsayin da ya fara riƙewa.
Mukamin gwamna a Hamid.
Kana jin mu?
Gwamna A ina?
Gwamna ya riƙe matsayin gwamna.
To Malam Garba, ka ci kusan wannan tambaya za a ce, don haka ita ma tana nan a gefe an cire ta, amma zan bayyana hukuncinta a gaba bi'iznillahi ta'ala. Da fatan masu kallonmu da sauraronmu kuma za ku yi azama, ku yi farar ɗango, ku shigo cikin wannan shiri na Fagen Gasa. Shiri ne naku, maza, mata, yara, tsofaffi, matasa, irina ba irin o'o ba. Don haka a yi ƙoƙari a shigo cikin wannan shiri kuma a jajirce, a mai da hankali, a dage. Barka, barka da zuwa Kaltume, daga wace jiha?
Potiskum, Yobe.
To, tambaya ta nawa?
Tambaya ta takwas.
Tambaya ta takwas tana cewa wane tsuntsu ne baya yawo da rana?
Wani a maimaita mun?
Wane tsuntsu ne baya yawo da rana? Akwai shaho.
Mujiya.
To Malama Kaltume, a wannan ansa taki bari mu koma zuwa ga alƙalai mu ji. Masha Allah, Malama Kaltume daga Yobe. A wannan tambayar kusan an ansa ta a tambaya ta takwas, amma dai kin taki sa'a ne. Barka da kasancewa mai rabo a cikin wannan shiri. To ga dukkan alamu dai aski ba zai kawo gaban goshi ba a yanzu. Alhaji Yahaya, barka da shigowa. Masu barka da shigowa. Tambaya ta nawa, daga wace jiha?
Daga Potiskum, Yobe.
Daga Potiskum, masha Allah. Tambaya ta nawa? To a yau dai layi ga dukkan alamu hanyoyin sadarwa suna nema su yi mana tutsu, amma kuma hakan ba zai sa mu yi ƙasa a gwiwa ba. Za mu ci gaba da ɗaga wayoyinku kuma za mu ci gaba da shigar da ku a cikin wannan shiri, kuma za mu ci gaba da ba ku damar ku ta musamman domin amsa tambayoyi. Amma fatanmu masu kallo, muna godiya dukkan waɗanda suka kira mu. Masha Allah, Malama Zainab daga Jamhuriyar Nijar, tambaya ta nawa?
Tambaya ta bakwai.
Tambaya ta bakwai, Malama Zainab, ga ta can ita kaɗai ce a sama. Tambayar ki ta bakwai tana cewa, kina jin mu Malama Zainab? Shika-shikan musulunci guda nawa ne?
Ina ji.
Nawa ne shika-shikan musulunci? Kina da zaɓi guda huɗu. Wannan zaɓi na ɗaya aka ce guda shida ne, wannan aka ce guda takwas ne, wannan aka ce guda tara ne, wannan aka ce guda biyar ne. Wanne ne daga ciki? Malama Zainab tana tare da mu?
Ah?
Lokacin kina tafiya. To Malama Zainab, da fatan za a kasance tare da mu a sauran shirye-shiryenmu. Kai tsaye wannan tambaya, shika-shikan musulunci guda biyar ne. A Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa ya kuma ƙara muna ikon ƙoƙari da bincike da kuma nazari da mai da hankali a cikin dukkan al'amura. Sannan kuma Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi a ƙoƙarin da suke yi na ganin cewa suna faɗakar da mu kuma suna koya mana abin da ya dace na addini. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana san addininsa, sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara samu a cikin masu dace. Malama Hauwa'u daga wace jiha? Barka da shigowa.
Yauwa, daga jihar Kaduna.
To masha Allah, Malama Hauwa'u daga jihar Kaduna, sai a yi ƙoƙari a sake shigowa. Kuma muna ƙara ba masu kallon mu haƙuri na yayyankewa ko kuma rashin kasancewa tare da mu kamar yadda ya kamata. Sai a yi ƙoƙarin ganin cewa an maimaita, an maimaita, an kira, an kira domin a samun dama kuma ingantacciya ta shigowa cikin wannan shiri. Wannan shiri naku ne. Ga dukkan alamu ga mu da adadi ko kuma tilin tambayoyi. Malam Abdulrahman daga wace jiha? A'a, to muna godiya masu kallonmu, amma muna kira na musamman ga masu kallonmu. Duk wanda ya san ya kira ne don kawai a faɗi sunansa ko kuma a kira sunansa ko a rubuta sunansa, muna godiya da wannan dama, muna godiya, muna godiya, amma a ba masu dama, masu sha'awar kira su amsa tambayoyi, a ba su damar shigowa cikin wannan shiri kai tsaye. Wannan tasha ta ku ce kuma waɗannan shirye-shirye naku ne, domin ku kuma don ku aka tsara su. Malam Ibrahim, barka da shigowa.
Yawa.
Daga wace jiha, Malam Ibrahim? Tambaya ta nawa?
Daga Potiskum, jihar Yobe.
Tambaya ta nawa?
Tambaya ta 10.
Tambaya ta 10 tana cewa, Malam Ibrahim, a wace shekara ta hijira aka wajabta zakka? Kana da zaɓi guda huɗu. A wace shekara aka wajabta zakka cikin shekarar hijira? Akwai zaɓi guda ɗaya aka ce shekara ta ɗaya. Zaɓi na biyu aka ce shekara ta biyu. Zaɓi na uku aka ce shekara ta uku. Haka zalika zaɓi na huɗu aka ce shekara ta huɗu. Wanne ne daga cikinsu? Wace shekara ce? Ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka, Malam Ibrahim.
Shekara ta huɗu.
Shekara ta huɗu? To Malam Ibrahim, bari mu koma zuwa ga mahukunta mu ji. Malam Ibrahim, zaɓinka shine amsa wannan tambaya shine ta shekara ta biyu aka wajabta zakka a shekarar hijira. Yanzu kuma muna shekara ta 1441 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Da fatan masu kallo da saurare za a ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Fagen Gasa. Shiri ne naku har ila yau ina ƙara maimaita, shiri ne naku domin ku kuma don ku aka ƙirƙire shi, amma kuma wani hanzari ba gudu ba. Ban ce zan rufe ba kuma ban ce zan tashi ba. Ku yi haƙuri, tambayoyinku ga su nan sai kun kira kun cinye su duka. Ni farin ciki na ne yau gabaki ɗaya ku cinye su. Don haka masu kallon mu, ku kasance tare da mu. Malama Aslamiya daga jihar Kaduna, tambaya ta nawa?
To ba dai mu da wuta, a bani ta biyar akwai?
To tambaya ta biyar an ansa ta, Malama Aslamiya.
To ba mu da wuta ne, to a ban ta shida.
Tambaya ta shida tana cewa, wace dabba ce aka ba Annabi Musa a matsayin mu'ujiza?
Wace dabba?
Aka ba Annabi Musa a matsayin mu'ujiza.
Maciji.
Maciji? Kin tabbatar, Malama Aslamiya?
Eh. Insha Allah.
To masha Allah, bari mu zo zuwa ga mahukunta mu ji. To masha Allahu, Malama Aslamiya kina ɗaya daga cikin zakaru da kike kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri. Muna godiya sosai da kasancewa tare da mu a cikin shiri na Fagen Gasa ko kuma shirye-shiryenmu na Africa TV 3. Ba shakka muna godiya ga dukkan duk wanda yake himmantuwa da mu da ma waɗanda suke shirin himmantuwa da mu. Kuma muna godiya ta musamman ga masu ƙoƙarin cewa sun kira mu a cikin wannan shiri. Haka zalika muna godiya ta musamman ga waɗanda suke jin damuwa na rashin shigowarsu a cikin wannan shiri. Mu ma muna tare da ku kuma ba san ranmu ba ne a ce wasu sun shigo wasu ba su shigo ba. Dama ce Allah Subhanahu wa ta'ala bai ba ku ba. Da fatar za ku sake kasancewa tare da mu kuma za a jajirce a ci gaba da kasancewa tare da mu, a ci gaba kuma da kira da kuma haƙuri da tashar mu ta Africa TV a lokacin da ake gabatar da wannan shiri. Ba shakka kuna ƙoƙari sosai kuma kuna dagewa, kuma wannan juriya taku da dagewa ita ce abar ƙaunanmu, abin da muke sha'awa, abin da muke so, abin da muke alfahari da ku. Da haka muna alfahari da ku masu kallonmu da sauraronmu a ko da yaushe. Wannan shiri dan ku. A masu kallonmu sai a yi ƙoƙari a ƙara kiyayewa. Don Allah duk wanda ya kira ya yi ƙoƙarin rage sautin akwatin talabijin nasa ta yadda zai ji mu ba tare da sauti ya dawo masa ba ta akwatin talabijin. Wannan shi zai baka damar ka amsa tambaya hankali kwance. Malam Haruna, tambaya ta nawa daga wace jiha?
Tambaya ta 30 daga Katsina.
Tambaya ta 30 cif daga Katsina, Allah sa daga Matazu. Tambaya ta 30 tana cewa, to masha Allahu, Malam Haruna daga jihar Katsina, tambaya ka ta 30 Allah ya sa ma ba mu ma karanta ta ba, ballantana wani ya ji don ya ƙoƙarin shigowa. Kasan ga wani can irin wannan gashi nan ne yana kallon gashi nan na bayan fage yana nan yana ji zai ce tambaya ta kaza da an faɗe an ce kaza kaza, layin wani na yankewa sai ka ga ya matso ya ce da Allah ka karanta mun cewa na ci ta. To baka ci ba. Kana ci zan ƙara ma da wata in ce to tambaya ta kaza wannan tana cewa kaza, me ake nufi da shi?
To masu kallon mu, bari mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo, kun san an ce rai dangin goro sai da ruwa. Idan mun dawo mun shakata, mun karɓi wannan saƙon da ke kan layi, za mu dawo mu ci gaba da amsa tambayoyinku. Ku kasance tare da mu, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku.
Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata. Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har
Shirin ƙaramin jari daga tasha mai albarka.
Kamar wannan harawa, gaskiya alhamdulillah harawa a nan muke siyan ta.
Gaskiya ka gane, ina yaro lokacin ni irin introvert ne, mutum ne mai irin bana iya
Akwai wacce ake yi bugaggiya, ake ɗinka, ake ɗura ta a manyan buhu.
Shirin ƙaramin jari daga tasha mai albarka, wato tashar ku
Na shiga kasuwa, abin da ya kai ni na ɗan tsitsinta na samu zan tattara in yi gida.
Yawanci duk a ƙauyukanmu ne na Kano. Dan ni tunda ma nake sai da wannan abar, sau ɗaya na taɓa fita Jigawa na.
tashan mu, tashar kowa da kowa, Africa TV3.
Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata. Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har
Wannan haka yake, da fatan ba ku nisa ga da akwatunan talabijin ɗinku ba. Ga waɗanda suka riske mu a yanzu, muna cikin shirin Fagen Gasa ne wanda yake zuwa muku kai tsaye ta akwatunan talabijin ɗinku daga wannan tasha taku ta Afirka TV 3. Masu bibiyan mu a shafinmu na Facebook, muna godiya sosai ga ƙoƙarin da kuke yi na kallo da saurare a cikin wannan shiri. Sannan kuma muna ƙara ba da haƙuri ga masu zaɓen tambaya a Facebook. Za mu ba su dama nan gaba domin Malama Hawwa'u daga wace jiha, barka da shigowa.
Daga jihar Maiduguri, Borno.
Malama Hawwa'u daga Borno, tambaya ta nawa?
Tambaya ta 9.
Tambaya ta 9, Malama Hawwa'u tana cewa a ina aka fara saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Alƙur'ani?
A Garu Hira.
Akwai zaɓi guda huɗu, Malama Hawwa'u. To kin tabbatar da abin da kika faɗa haka ne?
A bani zaɓi.
To ga zaɓi guda huɗu. Na farko ya ce gari su. Na biyu ya ce Tabuka. Na uku ya ce garu Hira. Sannan kuma wannan ya ce to masha Allah Malama Hawwa'u, amsa ita ce gari Hira Malama Hawwa'u ta ce. To don haka amsa ita ce gari Sau. Malama Hawwa'u daga Maiduguri, muna godiya. Sannan sauran masu kallo da bibiyan mu, kamar yadda nake faɗa shine masu kallon mu da suke bibiyar mu a shafinmu na sada zumunta da tafka muhawara wato Facebook, wasu suna ƙoƙarin amsa tambayoyi ko kuma zaɓen tambaya ta Facebook. Nan gaba za mu keɓe muku lokaci na musamman ku faɗi tambaya mu faɗa muku sannan mu amsa muku. Amma fa ban ce yanzu ba, ban kuma ce gobe ba, ban ce anjima ba, cewa ne nan gaba za mu ba ku dama ta musamman. Don haka muna godiya da kasancewa tare da mu da ake yi ta kowane hali, ta kowane ɓangare, musamman a waɗannan shafukan namu na sada zumunta da tafka muhawara. Don haka godiya ta musamman gare ku 'yan uwana matasa da suke ba mu wannan lokaci. Malama Mardiya daga wace jiha?
Daga jihar Sokoto.
Daga jihar Sokoto, masha Allahu. Tambaya ta nawa?
Hello?
Tambaya ta nawa, muna tare da ke.
Tambaya ta 19.
Tambaya ta 19. Tambaya ta 19 tana cewa akwai zaɓi guda huɗu Malama Mardiya, kina jin mu?
Eh.
Zaɓin farko aka ce shekara 10, zaɓi na biyu aka ce shekara 9, zaɓi na uku aka ce shekara 8, sai zaɓi na ƙarshe aka ce shekara 7. Shekara nawa yayi a Madina kafin ya rasu sallallahu alaihi wasallam?
Shekara 10.
Shekara 10 zaɓi na farko?
Eh.
Kin tabbatar haka ne Malama Mardiya?
Haka ne.
To bari mu koma zuwa ga alƙalan muji. To masha Allah, muna taya ki murna, wannan tambaya taki ta 19 haka take. Zaɓi na farko shekara 10 ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi daga Madina Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya karɓi rayuwarsa. Allah ya ba mu ikon bincike da kuma kiyayewa akan abin da ya shafi saƙon na musulunci.
30.
Malam Ashiru, tambaya ta nawa?
Ta 30.
Tambaya ta 30 an ansa ta.
To, ta 20.
Tambaya ta 20 tana cewa farillan alwala nawa ne a mazhabar Imam Malik? Kana da zaɓi guda huɗu. Kana jin mu, Malam Ashiru?
Ta? Ina ji.
A mazhabar Imam Malik
Eh.
farillan alwala guda nawa ne? Zaɓi na farko, farillan alwala guda nawa ne?
Ta?
Ka rage sautin akwatin talabijin ka ji mu yadda ya kamata.
Eh, ina ji. Ina ji.
Aka ce takwas, sannan aka ce bakwai. Guda nawa ne?
Bakwai.
Guda bakwai?
Eh.
Ka tabbatar?
Eh.
To bari mu ji alƙalanmu. To Malam Ashiru, tambayar ka ka ansa ta ta 20 guda bakwai ne. Muna godiya sosai da kasancewa tare da mu. Lallai ga dukkan alamu yau matasa sun shirya. Sannan muna godiya ga Sakkwatawa, sai yau muka samu Basakkwace da ya shigo a cikin wannan shiri bayan tsawon makonni. Muna jiran sauran jihohin na tarayyar Najeriya da suke tare da mu a cikin wannan shiri na fagen gasa. Masha Allahu, mutanen Potiskum lamba ɗaya, jinjina ta musamman a gare ku. Malama Fa'iza, tambaya ta nawa?
Kasan tambaya gani ne ma'ansa. Tambaya ta 18.
Tambaya ta 18 tana cewa, a tambaya ki ta 18 tana cewa wane wata ne? Tambaya ta 18 tana cewa wane wata ne bakwai a cikin watannin hijira? Wane wata ne na bakwai a cikin watannin hijira?
Ta 18.
Eh, tambayar ki ta 18 ita ce nake karanta miki.
Eh. Eh.
Cikin watannin hijira wane wata ne na bakwai? Kina da zaɓi guda huɗu.
Wani wata ne na bakwai?
Na bakwai, kina da zaɓi guda huɗu. Akwai Safar, akwai Rajab, akwai Sha'aban, akwai Shawwal. Wanne ne na bakwai a cikinsu?
Sha'aban.
Sha'aban?
Eh.
Kin tabbatar, Malama Fa'iza?
In Allah ya yarda.
To bari mu koma zuwa ga alƙalai mu ji. Malama Fa'iza, watan Rajab shine wata na bakwai a cikin jerin kalandar Musulunci. Sannan muna godiya ga mutanen jihar Yobe baki ɗaya, musamman mutanen ƙaramar hukumar Potiskum, kamar dan ku aka yi tashar Afirka TV a ƙoƙarin da kuke yi na shigowa cikin wannan shiri kai tsaye, ba maza ba, ba mata ba, ba yara ƙanana ba, ba matasa iri na ba irin o'o ba. Don haka muna godiya sosai mutanen Potiskum, haka zalika mutanen jihar Borno a tarayyar Najeriya, kuma ba mu manta da ku ba, muna godiya ta musamman a gare ku da ƙoƙarin da kuke yi na ganin cewa kun kasance tare da mu. A baban Goggo, tambaya ta nawa daga kuma wace jiha?
Tambaya ta 13 daga jihar Maiduguri.
Tambaya ta 13 daga jihar Maiduguri tana cewa, kana tare da mu?
Ina tare da ku.
Ka cika mana wannan karin maganar.
Na.
Saniyar da to baban Goggo, tambayar ka, muna godiya mutanen Maiduguri, amma wannan tambaya ta 13 tana nan a wajena ita ma a ajiye, duk da ba mu gama karanta masu kallon mu da sauraron mu ba, amma tana nan gefe a ajiye. Don haka duk wanda ya kira za mu ƙara mai, sannan kuma mu sake bashi, mu ƙara masa, mu ƙara ƙara masa, kuma mu ƙara ƙara masa. Amma kuma wani abu da masu kallo da sauraro ba su sani ba, idan ka kira baka ci ba, kana da damar da za ka sake ƙoƙari, ka sake try, ka sake ƙoƙari, ka sake maimaitawa domin ka sake shigowa kuma ka zaɓa a baka wata tambayar, sai ka maimaita. To Malama Aslamiya, kin sake dawowa, tambaya ta nawa?
A ban ta 19.
Tambaya ta 19, Malama Aslamiya, an ansa ta.
To ba fa mu da wuta, a ban ta 18.
Ta 18 ita ma dai an ansa ta.
To ba mu da wuta, a gaya min lambobi.
E to Malama Aslamiya, ƙara dai kwatantawa, a baki ta 26?
Eh, a ban.
To tambaya ta 26 tana cewa na sahabi ne shaidan ya sanar da shi cewa Ayatul Kursiyu tana maganin shaidanu?
Wani sahabi?
Akwai zaɓi guda huɗu. Wane sahabi ne shaiɗan ya faɗa masa cewa Ayatul Kursiyu tana maganin shaiɗanu? Akwai zaɓi guda huɗu.
Sayyidina Ta.
Akwai Salmanul Farisi, akwai Abu Sufyan, akwai Abu Huraira, akwai Ubayyu bin Ka'ab. Wanne ne daga cikinsu?
Salman al-Farisi.
Salmanul Farisi, Malama Aslamiya?
Eh.
To bari mu ji daga alƙalai. Malama Aslamiya, Hausa suka ce ba kullum ake kwana a gado ba, kamar yadda Hausa suka ce. Malama Aslamiya ta zaɓi Salman Farisi, sannan kuma nan alƙalai sun ce muna Abu Huraira ne. Aslamiya, muna godiya. Aslamiya daga Kaduna, muna godiya sosai da kasancewa tare da mu. Kamar yadda muke faɗa muku masu kallo, kana da damar idan ka kira ka ci ka sake, ko kuma idan baka ci ba ka sake maimaita, ka sake kira, ka sake shigowa a cikin wannan shiri namu na Fagen Gasa. Masha Allah, Malam Umar, tambaya ta nawa?
Hello?
Malam Umara, tambaya ta nawa, daga wace jiha?
Tambaya 13.
Tambaya ta 13 an ansa ta.
Ok, da yake screen na baya kawo screen, namba nawa ne akwai?
Akwai na 12, akwai na 14, 15, 16, 17.
Na 13.
13 an ansa ta, akwai 12.
To 12 ba.
A baka 12, tambaya ta 12 tana cewa
Eh,
idan aka tara da, kana jin mu?
ina jin ka.
Idan aka tara da 555,
Eh,
555 aka hada da 444 zai baka nawa?
550 da na?
555 a hada da 444 nawa zai baka?
Eh,
Kana da zaɓi guda huɗu.
zai ba da 1,000 ba ɗaya kawai.
1,000 ba ɗaya?
990. Eh,
Malam Umara, daga wace jiha kake kiran mu?
ina jihar Yobe, karamar hukuma Gaidam, suna mara wanda aka fi sani na da.
To masha Allah, Malam Umara, bari mu ji daga alƙalai, ka ce zaɓi na ɗaya.
To shikenan. Ina ji.
Masha Allahu, a wannan amsa taka Malam Umara haka take, ya ce 1,000 ba ɗaya, 551 a haɗa da 444 zai kama 1,000 ba ɗaya. Wannan amsa tashi haka take, babu cin karo. Umara daga Yobe, muna godiya mutanen Yobe fa, muna godiya fa mutanen Yobe, a Yobawa muna godiya sosai. Allah ya bar zumunci, kuma Allah ya bar tare, Allah ya taimake ku, ya taimake mu tare da mu da ku baki ɗaya. Muna godiya sosai da kasancewa tare da mu da kuke a cikin wannan shiri na Fagen Gasa. To ga dukkan alamu ga wani layi can an bar wata ita kaɗai, wani waje ma an bar wata ita kaɗai, wani waje kuma ga su nan dukansu ba a taɓa su ba. Muna da tambaya ta 14, ta 15, ta 16 da tambaya ta 17. Haka zalika muna da tambaya ta 21 da 22, 23, 24, 25. Malam Idris, tambaya ta nawa?
Tambaya ta 15.
Tambaya ta 15 daga wace jiha? Tambaya ta 15 tana cewa, daga wace jiha kake kiran Malam Idris?
Daga jihar Yobe.
Daga jihar Yobe. Tambaya ta 15 tana cewa, da wani abu ne Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da Fir'auna? Kana da zaɓi guda huɗu.
Ta.
Kana jin mu?
Eh, ina ji.
Da menene Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da Fir'auna? Akwai iska, akwai wuta, akwai ruwan dufana, akwai kuma ruwa zalla.
Daga ruwa.
Ruwa? Ka tabbatar Malam Idris?
Eh, na tabbatar.
To bari mu je zuwa ga alƙalanmu mu ji. To masha Allah Malam Idris, tambaya ta huɗu, wannan ita ce amsa ta ruwa ne Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da Fir'auna a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiwatar da hukuncinsa. Don haka muna da sauran tambaya ta 14. Malama Fatima, tambaya ta nawa daga wace jiha?
Daga jihar Yobe, Potiskum.
Malama Fatima daga jihar Yobe, tambaya ta nawa?
Tambaya ta 29 tana cewa, to mun rasa wannan kira. Kamar yadda kuka sani, tambaya ta 30 da ta 29 tana nan na aje su a gefe. Don haka ga dukkan alamu kafin mu karkare a cikin wannan shiri, ga 'yan tambayoyinmu nan 'yan kaɗan suka rage. Allah ya ba mai rabo sa'a mu samu adadin mutum 10 su shigo kuma su kame muna waɗannan tambayoyi su ansa su a daidai wannan lokaci, duk da mun ga lokaci yana neman ya hana ku ku cinye waɗannan tambayoyi, amma ba hana ku fa zai yi ba sai idan ku ne kuka hana kanku. Ku shigo, ku shigo, ku shigo, ku shigo a ansa muku, a karanta muku waɗannan tambayoyi kuma a ba ku damar ansa su kai tsaye a cikin wannan shiri. Ga sunan rututu, muna da ta 14, muna da ta 16 da ta 17. Tun daga 21 har zuwa 25 akwai, sai aka cire 26, amma muna da ta 27 da 28. Sannan ita ma ta 29 tana nan a tattare da mu. Don haka masu kallonmu da sauraronmu, a ci gaba da bibiyar mu, a shigo, a zaɓa, a darje, sannan kuma a sa natsuwa da kaifin hankali. Malam Umar daga Libya, tambaya ta nawa?
Ina so a bani tambaya ta 23.
Tambaya ta 23, Malam Umar, tana cewa wani annabi ne ɗan shi ya halaka a ruwan ɗufana? Kana jin mu? Kana tare da mu? Ka rage sautin akwatin talabijin.
Eh,
Wani annabi ne ɗansa ya halaka a cikin ruwan ɗufana? Kana da zaɓi guda huɗu.
ruwa da
Aka ce Saleh, aka ce Annabi Dauda, aka ce Annabi Hudu, aka ce kuma Annabi Nuhu. Wanne ne daga cikinsu ɗansa ya halaka da ruwan ɗufana?
Annabi Saleh.
Annabi Saleh? To Malam Umar, bari mu koma zuwa ga alƙalai mu ji. Ka tabbatar haka ne? Ko za ka sake?
Na'am.
To Malam Umar ya ce mana zaɓi na biyu, bari mu ji daga alƙalai. Malam Umar daga ƙasar Libya, a lalle ba shakka muna godiya sosai Malam Umar daga ƙasar Libya da ka shigo mana a cikin wannan shiri. Muna godiya ta musamman. Kuma amsar tambayar ka shine ɗan Annabi Nuhu alaihi salam shine ya halaka da ruwan dufana. Da fatan masu kallonmu da sauraronmu za su ci gaba da kasancewa tare da mu. Ga adadin 'yan tambayoyinmu nan, ga sunan 'yan kaɗan. Muna da 28, 14, 24, 27, 16, 17, 22, 21 da 25. Waɗannan su ne 'yan tambayoyin da muke da su da ba su gaza guda 10 ba a cikin wannan shiri. Don haka dama ce a gare ku yanzu ku yo kabbara, ku yo hoɓɓasa, ku yo fara ɗango domin ku shigo ku ƙarƙare ku kwashe muna waɗannan tambayoyi da muke tattare da su, muke ɗauke da su. Na faɗa muku ni yau na ce ba na so na kwante a cikin wannan shirin, ba na so na tafi da tambaya ko ɗaya, yanda mako mai zuwa za mu daddage, za mu darje mu fito muku da sababbin tambayoyi, amma ba masu wahala ba. Malama Nafisa daga wace jiha, tambaya ta nawa?
Daga Katsina malam, daga Malumfashi Local Government.
Malumfashi, tambaya ta nawa Malama Nafisa?
Tambaya ta 25.
Tambaya ta 25 Nafisa tana cewa, to Malama Nafisa daga Katsina, yau Katsina biyu sun shigo mana a cikin wannan shiri, muna godiya kuma kowane daga cikinsu Allah subhanahu wa ta'ala bai ba shi ikon tsayawa ya amsa waɗannan tambayoyi ba. Muna godiya sosai da kasancewa tare da mu a kowane lokaci a kuma cikin rukunin shirye-shiryen da Africa TV take gabatarwa. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Malam Umar daga wace jiha, tambaya ta nawa?
Daga Najeriya, tambaya na 25.
Najeriya, wace jiha? Tambaya ta 25 za a kawo maka ita yanzu. Sannan daga wace jiha kake kiran mu?
Kaduna.
Kaduna. Kamfanin Google yana da asusun email. Ya sunan email ɗinsa? To Malam Umar, Malam Umar, kamar dai ka ji tsoro ne ga dukkan alamun, kuma na ji ka matashi ne irina, don ba irin wancan ba ne da sai mu ce to a kila ya ji tsoro ne kada a yi mai tambayar matasa. To kuma sai gashi wannan tambaya ce tamu ta matasa wadda ta shafe mu. Da fatar Malam Umar zai sake shigowa kafin mu tashi ko kuma wani mako idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba shi dama. Sannan kuma dukkan waɗanda suka kira mu ba su same mu ba, da fatan za su kasance tare da mu a cikin wannan shiri ko kuma shiri na gaba. Muna godiya sosai da damar da Malam Muhammad daga Potiskum. Tambaya ta nawa?
Ina son tambaya ta 14.
Tambaya ta 14, Malam Muhammad, tana cewa
Eh.
surorin Alƙur'ani nawa aka saukar a garin Makka? Kana da zaɓi guda huɗu.
Eh.
Akwai 60, akwai 666, akwai 13, akwai 114, akwai 86.
Akwai 100. Tambaya ta 14.
Tambaya ta 14 ce,
Eh.
adadin surorin Alƙur'ani guda nawa aka saukar a garin Makka?
Eh.
Kana da zaɓi guda huɗu. Na farko aka ce 114, na biyu aka ce 666, na uku aka ce 86, na huɗu aka ce 13.
Eh. Eh. Eh.
Wanne ne daga ciki? Ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
Canza mu wannan tambayar.
A'a, ai ka riga ka faɗe ta, Malam Muhammad. Ka zaɓa ɗaya kawai a ciki.
Eh.
Ka ce ɗaya ko biyu ko uku, ka zaɓa. Kana da zaɓi fa. Lokacinka ya ƙare, Malam Muhammad, ka saki layi.
Ɗari da ɗari da ɗari da ɗari da tambaya ta biyu. Amsa ta biyu.
Zaɓi amsa ta biyu?
To wala.
To bari mu je ga alƙalai. To Malam Muhammad, a zaɓi na uku shine amsarka, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri. Ga dukkan alamu Malam Muhammad ruɗewa ya ce ta biyu, ya ce ta kaza a cikin wannan shiri a da fagen gasa. To sauran 'yan tambayoyinmu ga sunan 'yan kaɗan da ba su wuce guda huɗu ba ko kuma guda takwas ko guda bakwai a ciki. Ga dukkan alamu za mu ɗauka kira na kusa da na ƙarshe ko kuma kira na ƙarshe, tunda masu kallon mu wasu sun yi ƙasa a gwiwa. Allah sarki, so suna ta so su shigo cikin wannan shiri, Allah Subhanahu wa Ta'ala bai ba su dama ba. Don haka muna godiya ga dukkan waɗanda suka taimaka ko kuma suka kasance tare da mu a cikin wannan shiri naku ne. Yau kan kasuwa ta yi kyau za a ce. Alhamdulillahi, ba ku banni da kaya ba, kasuwa ta yi kyau. Ga adadin tambayoyi nan. Dawa muke magana, daga wace jiha? Malam Ya'u, tambaya ta nawa?
Sunana tambaya ta 16.
Tambaya ta 16, daga wace jiha kake kira mu?
Daga Kaduna, Zaria.
Malam Ya'u, aka ce ina ne babban birnin ƙasar Ghana? Kana da zaɓi guda huɗu. Akwai Bingazi, akwai Maraɗi, akwai Accra, akwai Abuja.
To, to,
Zaɓe ɗaya daga cikinsu.
Accra.
Accra? To bari mu je ga alƙalai mahukunta.
Eh, To shi kenan, na gode.
To masha Allahu, Malam Ya'u, muna taya ka murna, babban birnin ƙasar Ghana shine Accra. To aski fa ya zo gaban goshi. Ga tambayoyi nan, ga kuma masu kallo, ga masu saurare, sai dai kuma kash, ga kuma lokaci yana ɗaga mana hannu. Don haka godiya ta musamman gare ku da kuka kasance tare da mu na tsawon awa ɗaya a cikin wannan shiri na fagen gasa. Haka zalika godiya ta musamman ga masu bibiyar mu a shafukan mu na sada zumunta. Godiya ta musamman ga wanda ya haɗa mu da ku a shafin sada zumunta, wato Hassan Amin. Sannan godiya ta musamman ga mai ɗaukar hotonmu Ammar Tajuddin. Idan muka koma can ɗakin masu ba da umarni, godiya ta musamman ga Alhaji Jamal Tom da kuma Salisu Abba Salisu wanda ya tsara tambayoyi kuka ji su. Sai Yahaya Ahmad da ya haɗa mu da ku ta wayar tarho. Sai kuma Muhammad Ibrahim da ya kasance tare da mu ta ɓangaren sauti. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Ni ƙaramin su ɗan autansu Hussein Bashir Ahmad nake cewa mu kasance lafiya.
Tarwa a gun maza har mata. Ta shafi dukkanin fannonin duk rayuwar mu har addini har ma da ilmukan zamani domin samari har 'yan mata.